Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne, Cin Amanar Ruhi, wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin cin ci gaban labarin Cin Amanar Ruhi, babi na 19. Kaf cikin waɗanda Ummi take ba wa labari babu wanda bai ɗora hannu a ka cikin gigi cewa ba, wasu kan uban hawaye ne yake zuba a idanuwansu. Idan ka cire Asiya da ta san komai, babu wanda ya baya kallon Ummi da Shamsuddin cikin fitar hayyaci da gigitar ƙwaƙwalwa. Anwar kam yana jin kirjinsa yana ci da wuta kamar zai babbake, kallo na yake yana faman idan har mafarki yake Allah ya sa ya mutu cikin mafarkin kar ya farka. Yau da bakina nake faɗin na yi tarayya da abokinsa domin in sama masa haihuwa saboda soyayya. Su kansu ragowar abokan daɗin duban Ummi da Dini A suke yi cikin gigi cewa Shamsuddin hawaye kamar an balla famfo saboda zuba, daga ƙarshe ma haɗa kansa yi da gwiwa ya rufe fuskarsa saboda tsananin kunyar mutanen da suke gabansa. Yasir ne cikin wani irin yanayi mai firgitarwa ya buɗe baki zai yi magana, Ummi ta ɗaga masa hannu tana nishi da ƙyar ta ce, "Kar ka ce komai Yasir, domin har yanzu ba a zo gurin da wani ku zai yi magana ba. Ku dai ci gaba da saurari na domin na warware maku kullum." Sannan na ɗora na ci gaba cikin labari kamar haka. Zumbur na miƙe domin ziyartar ɗakin Asiya duk da ina jin kunyar haɗa idanuwa na da ita, ya zame min tilas mu gana da juna. Na zura kayana a jikina ba tare da wanke najasar jikina ba, haka na fito ina bin bango har zuwa ɗakin ta. Na same ta ne zaune a ɗakin ta dirshin tana rusa kuka da ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana jin motsin shigowa ta ta miƙe a firgice tana ja da baya, kaina a ƙasan ke binta har ta dangana da bango. Na ɗago hannuna zan riƙo hannun da ta yi saurin janyewa ta daka min wata gigitacciyar tsawar da ta firgita ni, sannan ta ɗura da cewa, "Kar ki taɓa ni, kar ki sake ki haɗa jikina mai tsarki da naki jikin mai ɗauke da baƙar najasa da janaba." Hawaye ya zubo min jin abin da Asiya ta faɗa min. Cikin karkarwar murya na ce, "Asiya, kar ki jefe ni da wannan kalamin, ki tsaya ki ji gaskiyar al'amari kafin ki yanke min hukunci. Babu abin da zan saurara daga gare ki bayan abin da idona ya gane min. Haƙiƙa ina cike da tsantsar mamakin duniya da mutanen cikinta. Dama haka ɗan adam yake, ina soyayyar da kike ikirarin ki ne wa Anwar? Daman cin amanar sa yake yi, Anta Halima?" Na girgiza kai, kuka na karuwa. Duk abin da na yi domin Anwar na yi, domin ya samu farin cikin da yake so ni Asiya. Ban ci amanar sa ba, illa taimakon sa da na yi so ne ya jawo hakan, ba kiyayya ba. Ta yi min wani kallo kamar ta kifa min mari, kirjinta na tsananin bugawa ta ce, "Babu wata soyayya da za ta sa ki aikata wannan mummunan aikin. Wallahi matuƙar tsanarki nake ji a zuciyata, bana son zama da halittar da take saba wa Ubangiji. Kuma tabbas ba dan alkawarin da na ɗaukar wa Allah da iyayena na zama da ku da na yi biyayya ba, a da yau zan bar gidan nan, domin duk lokacin da zan kalli fuskar ki hoton mummunan aikin ki zan mamaye idanuwa na. Tabbas na yarda da maganar Malam Bahaushe da ya ce mutum abin tsoro ne." Na durƙushe a gaban Asiya na fashe da kuka sosai, ine mata magiyar ta saurare ni. Da kyar ta amince wajen saurare na tana hawaye, na zayyana mata komai tun daga abin da Dr. Modo ya sanar da ni da tursasawar da na yi masa wajen sauya alƙaluman bincikensa da fitar sirrin zuwa kunnuwan Shamsuddin ba tare da shiri na ba, har zuwa yau da ya zo min da mafitar da yake ganin ya kamata na ba, amma na ki amincewa, illa bahagon tunanin da nazartar a gani na shine mafita. Wanda na tursasa wa Shamsuddin din duk da adawar da ya nuna akan lamarin, na bi son zuciyata da zugar shedan mai jiran kaɗan wajen aikata babban sabo da cin amana da sunan taimako. Har na kammala, Asiya kallo na take tana kuka kamar hawayenta zai kare, ni ma kukan nake yi sosai a sanda na ga ta kifa fuskarta a cinyata ta kuma rushewa da kuka tana surutu. "Ina imanin ke tafi, Anta Halima? Ina tawakkalin ki ya tafi? Ina ilimin ki da tauhidin ki? Ina tsoron Allah ki? Ina kunya da kawaici da hangen nesan ki? Duk kin zubar da waɗannan abubuwan kawai don cikawa Anwar burinsa. Wallahi tallahi ki sani cewa wannan abin da kika aikata kiyayya ne ga Anwar ba soyayya ba. Gara Anwar ya san baya haihuwa zuciyarsa ta buga ya mutu akan ki aikata wannan abin. Me yasa kika kasa haƙuri da kaddarar Anwar? Me yasa baki yarda da jarrabawar Ubangiji da nufinsa ba? Kin fi Allah sanin abin da ya dace ne ko kin fi shi son Anwar din ne? Shine ya fi halicci bawansa Anwar dan soyayya kuma ya wadata shi da ni'imominsa masu yawa da karrama shi. Me yasa dan ya jarrabe shi da wata larura zaki nuna adawa da hakan? Kin san tanadin Ubangiji yayi masa a gaba. Mutane nawa aka jarraba da rashin haihuwa suka yi haƙuri suka fawwala wa Allah, kuma ba dan ba su so ba, sai dan kawai sun kasance masu godiya gare shi, tunda komai ikon sa ne, in ya ga dama zai baka, in ya ga dama zai hana ka, kuma hakan baya nuni da cewar baya son ka yake ba, illa idan ya jarrabe ka ya jarraba imaninka." Ta ɗan yi shiru, duk kuma maganar cikin matsanancin kuka take yin ta. Ta ɗago kanta tana kallo na, idanuwanta har sun kumbura. Ni ko na yi tsamo tsamo a gabanta kamar tsimma.
Ilahirin jikina rawa yake yi da jin kalaman Asiya, kamar ta shiɗe ta zura min idanu ta ci gaba. Anta Halima, kin taɓe, kin aikata laifi mafi muni da tarwatsa zuciya. Hakika kin ci amanar ruhin Anwar, kuma kin ci amanar aure. Haka nan kin ci amanar iyayenki da suka baki tarbiyya. Ni kaina kin ci amana ta tunda na yarda da ke. Ki gaggauta tubar wa ubangijinki kafin. Ban bari ta ƙara sabo na katse ta, ina afkawa jikinta na rukurkume ta cikin matakar tsoro da gigita, na dinga wani irin kuka ina faɗin astaghfirullah ya Allah. Sannan na zarce da faɗin, Asiya, kalamanki za su ruguza min kwakwalwata, maganganunki za su tarwatsa numfashina. Na yi nadama Asiya, amma ki taimake ni ki yafe min, ki rufa min asiri na, babu wanda ya san abin da ya faru daga ni sai Shamsuddin sai kuma ke. Ita ma ta katse ni da sauri, sai kuma Allah wanda idan ke ba kya ganin sa shi yana ganin ki a kowane hali. Na ƙara jin zuciyata ta girgiza sosai, na kuma dungume ta, jikina na rawa, ce zan ta roƙonsa gafara domin ya yafe min, zan kaskantar da kaina domin ni baiwarsa ce. Asiya, ni dai fata na da roƙona gare ki, ki rufa min asiri, ki zama sirrina da amanata. Ta dago ni daga jikinta ta tallafa kumatuna, hawaye na na tsiyaya a hannunta, tana kukan ta ce min ki yi taubatan nasuha Anta Halima, ni kuma zan kasance mai rufe asirin ki. Allah yana rufe asirin bawa matukar bawan na rufe asirin dan uwansa bawa. Ni ma zan kasance a cikin su, zan rufe asirin ki da ikon Allah. Na ƙara afkawa jikinta cikin kuka da murnar jin kalamanta, nake ambatar nagode, nagode amana ta Asiya. Tamkar mara lafiya haka na kasance har zuwa wayewar gari. Duk wani shiri da na saba idan Anwar zai dawo kasawa na yawan kukan da na yi kuwa tuni ya kumbura min fuskata, hatta idanuwa na da ƙyar suke buɗuwa. Yadda nake cikin tashin hankali haka Asiya ta kasance, bata yi bacci ba a wannan daren ba illa kukan zuciya da na fili. Tashin hankalin da Anwar ya samu kansa ciki mai girma ne a lokacin da ya dawo ya iske ni tamkar wadda ta yi jinyar shekara. Wani irin zazzaɓi ne ya rufe ni, jikina ya ɗau zafi ruf. Ya gigice har da kiran Asiya yana zabga mata masifa akan bata kira shi a waya ta sanar da shi bani da lafiya ba. Ta yi shiru kanta a sunkuye, bata ce komai ba. Hakan ya ƙara fusata shi kamar yadda ke ta yi ta bambami, sai ni ce na dakatar da shi. Yayi yayi mu je asibiti domin a duba na ki amince, ya buƙaci mu je gun Dr. Modon, ce masa na yi waya da Dr. Modon kuma ya ce mun ba sai mun zuba tunda na gama shan maganin, a kowane lokaci zan iya samun ciki. Wannan maganar da na faɗa ita ce ta jawo musabbabin da Anwar ya miƙe haikan da aiki. Kullum ba shi da aiki sai aiki a gona domin ya samar da yabanya a tunaninsa. Ikon Allah, cikin wata 1 da sati 2 na fara wata zazzafar mura da ciwon kai. Na ƙi yarda mu je asibitin Dr. Maude domin bana ma so in gan shi. Shi ma kuma na san ba zai so gani na ba. Wani asibitin daban ya kai ni domin a duba ni, don gaskiya na galabaita matuƙa. Bayan gwajin da aka yi min na jini da fitsari, likitan ya kalle mu ni da Anwar cikin murmushi yana jinjina kai ya ce, "Congratulations, ina taya kamar na matarka na ɗauke da juna biyu na wata 1 da sati 2." Ban taɓa sanin ana suman daɗi ba sai a ranar da na samu cikin Yasir, domin kuwa take tsananin farin ciki ya sa Anwar ya so a gabana ni da likita, yayin da kwakwalwata ta tafi yajin aiki na wucin gadi. Shikenan burina ya cika, Shamsuddin ya yi min cikin da zan haifa wa Anwar ɗa, ba kuma wani ne ɗan ba face Yasir. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.